Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware gidan gawa, wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Je ki kwanta" shi ne abin da ta faɗa tana mai janye ni daga jikinta. Ta miƙe tare da ficewa. Na bi bayanta da kallo ina jin wani tausayinta ya kama ni. Sai dai fa tsakanina da hawa karagar mulki ba gudu ba ja da baya. Mamma na fita direct ɓangaren sarki ta wuce. Yana zaune kan kilishi sai rubuce-rubuce yake, ta zo ta zauna kusa da shi. Tana mai kallon takardar da yake rubutu a kai. Sai ta ci karo da abubuwan mulki su ne yake ta rattaɓawa. Ranta ne ya sake sosuwa. Sarki Lasi ya yi murmushi ya ce, "Sarauniyata, ya dai? Irin wannan fushin sai ka ce dai rayuwar shalilanki ce za a ɗauka? Ai kusan ɗaya ne. Ka san iya adadin mutanen da za su farmake ta a kan mulkin nan da kake son ɗora ta? Shin ba ka yi tunanin ita ɗin mace ce ba kake ta son lallai dole sai ita?" Sarki ya dakata da abin da yake ya ce, "Sandra, ya kike magana haka tamkar ba ki san dokar Victoria Falls ba? Shin ni ne na zaɓe ta ko kuwa ababen bauta? Ki sani wannan barazanar taki ba za ta hana komai ba. Hatta waɗanda suka gabace mu sun yi amanna da wannan lamari, sai ke ce za ki nuna ba kya so?" Mamma ta ce, "I, saboda ni na haifi abata, shi ya sa har nake hango tarin matsaloli a kan tsananin da kake son ɗora ta." Sarki ya katse ta cikin tsawa, "Sandra, ni kike ɗaga wa murya? To ki sani safiyar gobe za a fara shirin ɗora Gimbiya kan karagar mulki. Babu kuma wanda ya isa ya hana ko kuma ya hana ni." Kamar suɓutar baki haka kawai Mamma ta samu kanta da cewa, "Sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala." Gaban sarki ya buga daram. Murya na ɗan rawa ya ce, "Me kika ce? Sunan wane ne kika ambata mai ƙarfin nan da har ya nemi tarwatsa min ma'adanan sirrina?" Sarki ya tambaya jikinsa yana ta faman ciccira. Mamma ta yi shiru tana nazarin zantukan malamin da take zuwa tana karɓo wa Ayo daidai taimako. Babu abin da zai iya rusa wannan daular zaluncin sai ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. In aka samu jajirtacce kuma mai ƙarfin imani zai yaƙe su kamar ke dai ɗin nan. Da a ce za ki riƙe Allah da gaskiya, to hatta maganar baki kawai za ta iya fesar musu da razani. Mamma ta yi firgigit jin amon muryarsa na sake tambayar ta. Da mugun tsoro ta miƙe tsaye tare da saurin ficewa. Sashinta ta wuce tana dafe da zuciya. Kan kujera ta zube da isarta, dama har haka abin bautar musulmi ke da ƙarfi? Kaicona Sandra da na yi rayuwa cikin duhun jahilci. Me yasa ma tun farko ban nemi ya min ƙarin bayani dalla-dalla ba ta yanda zan san shi Allah Subhanahu wa ta'alan da ya faɗa min ba? Duk a fili take tambayar kanta, bisani ta yi wani irin cirawa ta miƙe tsaye. Ƙatuwar windon ɗakinta ta buɗe, dare ne yanzu, ga hasken wata da taurari ya haske samaniya. Shiru ta yi, a iya zaman da ta yi da musulmai tana yawan jin su ko rantsuwa za su yi sukan ce "Na rantse da mai sama" ko kuma su ce Ubangijinsu yana can saman al'arshi. Wani irin yanayi Mamma take ji mai wuyar fassarawa. Ita kanta ba za ta ce ga halin da take ciki ba. Abu guda take da burin sani shi ne Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai dai ta rasa ta wace hanya ce. Yanzun da take a tsaye tana kallon sararin samaniya sai take jin tamkar tana tare da shi. Har wani dafe saitin zuciyarta ta yi. A nan take take jin wani yaƙini game da Ubangiji duk da bata san shi ba. Amma ta yi imani shi ne na gaskiya kuma shi ne wanda ya fi cancanta a bauta ma. Idonta ya ciko da hawaye. Can ƙasan zuciyarta take cewa, "Ban san ka ba amma na yarda kai ne na gaskiya. Jikina da ruhina ya yarda ya aminta kana jin kukana a yanzun da nake a tsaye. Ina neman mafita, ka zamanto haskena da na ‘yata, ka nuna ikonka a kan azzaluman garin nan." Sai hawaye sha suka zubo mata. Murya na ɗan rawa ta ce, "Ubangijina, ni ma ina son zama musulma kamar sauran musulman duniya. Ban san ya zan yi bautar ka ba. Na dai ga suna wanke jiki su zo kuma suna duƙe-duƙe." Sai kuma ta rufe windon ta zo ta kwanta a shimfiɗa tana jin wata irin kewa. Washegari busar sarewa da algaita suka tashe ni daga bacci, da ƙyar na iya sauko ƙafafuwana ƙasa.
Masu min hidima tuni ashe suke zaman jira na. Bayan sun taya ni wanka suka min kwalliya, gashin kaina suka dunƙule wuri guda, suka maido shi gaban goshi. Kaya kuma yau irin na mayaƙa ne suka saka min kamar yadda suka shaida min umarnin sarki ne. Riga ce baƙa da wandonta baƙi iya gwiwa, sai manyan takalmi dogaye wanda suka rufe min ƙwauri. A wajen ƙuguna suka ɗaura min wani abu mai kamar belt. A nan na sauke wuƙata. Da na duba madubi sai na ga na yi kyau sosai har sai da na saki murmushi. Ina nan tsaye sai ga Mamma, ita ma ta canza shiga irin ta matan sarki. Na je na rungume ta ina cewa, "Mamma na, kin ga yadda na yi kyau kuwa?" "A yau daidai ki kama kanki, ban son kina nuna wannan tsantsar farin cikin." Da Hausa ta yi min magana alhalin ni cikin yare na yi mata. Na ɗan turo baki na ce, "To na ji, amma please ke ma ki yi farin ciki mana." Kai ta girgiza, bisani ta ja hannuna muka fita. Da kanta ta kai ni har can inda za a gudanar da taron. Wannan karon har da mutanen gari duk sun cika wurin. Suna gani na suka fara tafi haɗi da kiran "Gimbiya, Gimbiya", har da shewa suke. Tsaye na na riƙe ƙugu ina kallon su, duk yadda na so binne farin ciki na kamar yadda Mamma ta buƙata, kasawa na yi. A dole na dinga murmushi ina ɗaga musu hannu wanda da gayya na yi shi. Na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Hakan da na yi cike da ƙwarewa na karya kambun maitar wasu daga cikin 'yan kallon. Cike da alfaharin magic ɗin da mahaifina ya cusa min a hannu, nake juya ƙarfin ikon nawa. Na rage wa mabiyana nasu ƙarfin ikon. Sai da sarki ya zo ya ja hannuna ya je ya zaunar da ni, kallona yake mai cike da tuhuma. Alamu sun nuna ya gano abin da na aikata. Wurin ne ya yi tsit a lokacin da aka fara bikin rantsar da ni. Manyan bokaye da sarakunan tsafi iri-iri duk sun hallara. A nan ne na san kakana wanda ya haifi mahaifiyata, wato sarkin mayu. Yayin da kakata kuma ta kasance shugabar bokaye. Na yi baƙin ciki sosai da na ga irin tsantsar muguntar da suke haɗawa. Gefen zuciyata kuwa na lashi takobin su ne mutanen farko da zan fara farmaka. An yi shagali sosai, an bani wasu laƙani masu mugun dafi, ni ke da alhakin juya su yadda na ga dama. Sarkin fada da ma'aji da maji daɗi kuwa kai ka ce su ne aka ba sarautar, sai murna suke min tare da jaddada min abubuwan da ake bani ya danganta da niyyar da na karɓe su, to ta haka za su yi aiki. Wannan ya saka na tsayar da zuciyata wuri guda, wato yaƙar zalunci. Bayan an gama taro sarki ya tara mu ni da sauran dangina da kuma matansa, sai amintattunsa biyu biyu ɗin nan, sarkin fada da kuma maji daɗi. Abu guda ya rage Gimbiya ta zama basarakiya, shi ne kambun sarauta, wanda ga shi a wuyana, da zarar ya fita wuyana ya koma nata to shi kenan. Ina fatan wannan lokacin a ce yana nan kusa. Sannan ina so ku haɗe kawunanku wuri guda, kar ku guji 'yar uwarku. Ya zamana ku ne masu tare mata faɗa ba masu farmakar ta ba. Duk kai suka jinjina alamun sun yarda, amma a zahirin gaskiya ƙarya suke yi. Ku tashi ku tafi. Ayodele, ke ki tsaya. Sarki ya faɗa daga ƙarshe. Duk suka miƙe fuskokinsu a murtuke alamun ba su ji daɗi ba. Bayan sun fita ne sarki ya ce, na miƙa amanar ‘yata a hannunku. Ita ɗin mace ce sannan ƙaramar yarinya, duka-duka tana cikin shekarunta na 23 ne. Zan so ku dinga ɗora ta kan hanya tare da ba ta shawara a kan komai na mulki. Ke ma Ayodele ki dinga neman shawarar mutanenki kafin ki yanke hukunci. Sai kuma ya yi shiru tare da sinne kai, jikina bai taɓa yin sanyi ba irin na yau. Musamman da na ga amintattunsa suna goge ƙwalla wacce na kasa tantance ta mece ce. Gimbiya, tashi mu tafi na miki rakiya zuwa ɓangarenki. Cewar mutumina mai bani shawara. Na girgiza kai ina duban sarki mahaifina wanda tun da ya sinne kai bai ɗago ba. Ina shirin kai hannu na ɗago haɓarsa na ji wani irin bala'in sanyi wanda ban taɓa ji ba na ratsa gangar jikina kamar wacce ke cikin dusar ƙanƙara. Idona ne suka fara kafewa sa'ilin da na fara ganin manya-manyan aljanai na keto bangon ɗaki suna shigowa. Ba su ɗaya ba ne, har da sauran sarakunan da suka yi mulkin Victoria Falls. Deborah na gani tana sakar min murmushi yayin da su kuma sauran suka talallaɓi sarki kamar yadda shaho ke ɗaukar ɗan tsako. Na yunƙura zan tashi Deborah ta yi saurin riƙe ni tana mai cewa, zagayenki ne ya zo. Abin da kike gani a yanzun haka shi ma sarki Lasi ya gani.
Lokacin da ababen bauta da magabatanmu suka zo tafiya da ni zuwa ɓoyayyiyar duniya. Farin ciki da murna za ki zuwa gobe ke ce za ki gaji sarki. Murya na ɗan rawa na ce, ban gane ba, kina nufin sarki ya mutu ne? Bai mutu ba, ya shiga dai sabuwar rayuwa ce a can duniyar ɓoye. Deborah na gama faɗa haka ta ɓace kamar yadda sauran suka yi ɓatan dabo da gangar jikin sarki. Hawaye ne suka taru a idona, sai dai ƙaton dutsen da ya danne min zuciya ya hana su zuba, sai ƙarfafa zuciyata yake da jarumta, a dole na mayar da su. A zaune muka kwana a nan ni da mintattunsa wanda a yanzu sun zama nawa. Washegari yanayin gari ya ƙi nuno rana sai dai wata, yayin da kuma tsuntsaye suka yi yawa. Suka yi wa masarauta da'ira sai koke-koke suke. Sarkin fada ne ya sanar da ni sun zo tarbar gangan jikin sarki ne. Za su maido shi kenan? Na tambaye shi. I. Yaushe kenan? Lokacin da wata ya ɓace rana ta ɓullo. An kai minti nawa? Ba na ce ba. Don wannan yanayin da kike gani zai iya ɗaukar kwana 3 ko kuma shekara. Ya dai danganta da yadda spirit ɗin sarki ke da ƙarfi. Shiru na ina sauraron wata sabuwa. Ashe inda ranka ka sha kallo. Shi yasa 'yan magana ke cewa abin da baka taɓa gani ba kar ka ce ba zai yiwu ba. Don ga shi ni na gani rana ta ƙi fitowa tun ina sa rai har na cire tsammani. Tagumin zaman jiran fitowar rana ya saka na ɗan rame, ko abinci ba na iya ci sai mamma ta matsa min. Gefe guda kuma mayu na ta facakarsu. Duk ina sane da ɗanyen aikin da suke aikatawa ga bayin Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Ta ɓangaren 'yan uwana kuwa a yanzu ƙiri-ƙiri wasu daga cikinsu suke nuna min ƙiyayya ƙarara. Dama-dama babban wanmu shi kamar bai da hayaniya sosai, hatta kambunsa bai da wani ƙarfi. Ina zaune kan wani kututturen ice na ji tsayuwar mutum a kaina. Ayodele. Ya furta cikin muryarsa mai sanyi ba tare da na jiyo ba na ce, yaya Ibiya, kai ne? I, lafiya kike zaune ke ɗaya a nan? In na ce ma ƙalau to na yi ƙarya. Ya zauna gefena ya ɗan yi huci, bisani ya ce, in dai akan sarki ne to kar ki damu kanki, komai zai dawo normal. Shi ɗin ya yi hidima sosai wa al'umma da kuma ababen bauta magabatanmu. Sai kuma ya yi shiru na ɗan lokaci, bisani ya ci gaba da cewa, na yanke shawarar ɗora ki kan karagar mulki ko da kuwa babu kambun sarauta. Hakan zai sassauta lamarin nan su maido gawar sarki. Ai bai mutu ba, da ranshi, su ne suke son kashe shi. Na faɗa ina jin wani ƙunci na taso min. Hakan dai za a yi. Ya faɗa yana mai miƙewa, ni ma ban jima ba na tashi na koma sashena. A tsaye na tarar da mamma tana leƙen windo. Ba ki yi bacci ba? Na tambaye ta ina mai cire bargon da na rufa da shi na ajiye shi gefen gado. A'a tukunna dai, shi ne abin da ta ce. Mamma? Na faɗa cikin wani yanayi, ta waigo ta dube ni, na langaɓe kai na ce, na ga har yanzu ba kya farin ciki, mene ne dalili? Dalili kike so? Ta tambaye ni, na ce i, ina son sani. Ban son zamana a nan ɗin ne. Da a ce za ki bi shawarata da mun bar su a yau ɗin nan ba sai gobe ba. Mamma, in muka tafi wa zan bar wa amanar al'ummar yankina? Ba za ki yi wannan tunanin ba? In kin tafi za su hau da wanda suke so. Kar ki damu da waɗanda ba su damu da kansu ba ballantana su yi tunanin yadda za su gudanar da rayuwarsu. Sarki har yanzu bai dawo ba. Na faɗa cike da tausayin kaina. Mamma ta ja baki ta ce, au. Canza akalar hirar tamu kika yi? To kin kyauta, kin ga tafiyata. Ta faɗa tana mai ficewa da sashinta ta nufa. Ba ta yi bacci ba sai ma ci gaba da ta yi da kallon sararin samaniya ta windo. In tana cikin wannan yanayi ji take tamkar tana tare da Ubangiji mai saman ne, hakan ya sa take jin daɗi. Bayan fitar mamma na shiga toilet, bumburutun da ake zuba min ruwan zafi na buɗe na ɗibi ruwa na gasa jikina, bayan na fito na saka kayana. Ina shirin kwanciya sai ga tsuntsun nan na kwanaki ya sake sauka kan windo. Wannan karon idonsa ne ke ɗigar da jini kamar mai kuka. Duk yadda na so na karanci saƙon da yake son isar min kasawa ne. Zuciyata wani irin bugawa take yi. Jikina har rawa yake na isa gare shi, sai dai saƙon 2 ba a yi ba ya tarwatse kamar yadda bam ke tashi, har sai da na ja da baya. Da wannan zulumi na kwanta bacci, abin mamaki kuwa Ina farkawa na ga hasken rana ya fito tarai. Da sauri na sauko daga gado na fito falo, bayina na gani a tsaye fuskokinsu fal annuri. A tare suka sunkuya tare da gaishe ni, "Barka da tashi basarakiya." Murmushi kawai na saki ina ƙoƙarin fita. Sai dai su suka katse min hanzari. "Ki fara yin wanka tukunna sai mu yi miki rakiya. Tuni mutanen gari sun fara hallara." Wanka ne na shirya sannan muka fito, babu abin da idona suke muradi illa su yi tozali da mahaifina. Sai dai kash! Maimakon na gansa a tsaye sai na gansa kwance naɗe da jan yadi. Jikina ne ya fara tsuma, hankalina ya tashi. Ga dai gawa ne min magana kamar kowace gawa da ba mutuwa ce murus suka yi ba. Sai dai wannan ban da ikon yaƙar waɗanda suka yi masa wannan ɗanyen aikin. Idona suka yi ja, da ƙyar na iya ɗaga ƙafa na isa inda gawar sarki take. Na sauke gwiwoyina a ƙasa tare da kai hannu na buɗe jan yadin daidai kusa da kansa. Idona suka sauka kan nasa waɗanda suke zubar da hawayen jini haɗi kuma da kallona. Dam ƙirjina ya buga tuna yanayin da tsuntsu ya zo min jiya, sak irin na mahaifina. "Ki ciro sarƙar wuyansa, ki taso mu wuce, lokaci na ƙurewa." Na ji muryar sarkin fada na faɗa. Hannuna na rawa na kai shi ga sarƙar wuyansa, da kanta ta sulluɓe. Sai ga ta cikin tafin hannuna, na miƙa wa sarkin fada. Sai ya ce, "Ki saka a wuyanki." Ban Musa ba na saka ɗin, bisani na miƙe tsaye kan ƙafafuna waɗanda nake jin su duk sun yi sanyi. "Mu je," ya sake faɗa. Na dube shi na ce, "Shi kuma mahaifin nawa fa?" "Za a kawo shi, kar ki damu." Yana gama faɗar haka ya yi min nuni da hannu alamar mu tafi. A nan muka bar gawar sarki tare da maji daɗi, ni kuma da sarkin fada muka nufi wani ɗaki da ke masarauta. A cikinsa ne ke da wata siririyar ƙofa, ta nan muka bi cike da mamaki nake bin sa. A ƙafa muke tafiya amma kai ka ce a cikin iska ne yanda muke sauri, sannan yanayin wurin tamkar daular fatale yadda nake ganin fararen abubuwa suna ta ƙiftawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.